Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Tattaunawa ko tashi hankali tsakanin Iran da America. Donald Trump ya fito ya yi magana yau, ya ce ana wani tattaunawa tsakanin Iran da kuma America. Iran kuma ta fito ta karyata maganan nan, ta ce babu wani tattaunawa take yi da America. Menene gaskiyan zance? Zan faffasa maganan na yanzu ga da sauƙi yadda zaka fahimci, yadda zaki fahimci. Ku kira abokan arziki, ku gaya musu muna nan tare da ku on Qibla FM. Let's go. Arwa yau muna cikin wato rokan Ubangiji ya ba duniya zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyan da ake rashin zaman lafiya, kamar su Iran da sauran wurare cikin Middle East. Za mu je straight away. Wato, ana ji magana biyu. Donald ya fito ya yi magana, Donald Trump ya yi magana, shugaban ƙasar America. Ya ce wai yau bai kai harin nan da iya alkawali zai kai ba. Inda in kun tuna ya aje 48 hours, kwana 2. Ya ce kwana 2 ya kai, in Iran ba ta janye abin da take yi daga Strait of Hormuz, inda take hana wasu jiragen ruwa na mai shiga da fita ba, wai zai kai hari wa ƙasar Iran, inda ya ce wutan lantarki na wannan ƙasar, electricity na Iran, wai zai bata plant nan duka, zai koma da ta cikin duhu. Sannan kuma Iran kuma bata ja baya ba, ta ce in ya kuskura ya kawo wannan harin da ya ce zai yi yau, ita kuma za ta kai hari kan ƙasashen da America take da bases, kamar su Saudi, Qatar, wato Oman, UAE da su Kuwait da sauransu. Ta ce wai ta kuma ta bata abin da take da shi na electricity, wannan planting nan. Domin in ji Iran ta ce wai America na amfani da wannan electricity na wannan ƙasashen kuma tana kawo mata hari. Isa in ta kawo nata hari, ita kuma Iran wai za ta kai hari kan na wannan ƙasashen da na Middle East, Gulf, ya so duka su koma cikin duhu. To wannan ya ba mutanen duniya tsoro, domin effect da impact nan zai taba duniya ne. Domin sha'anin mai kaɗan da ake yi daga Hormuz ya kawo matsala wurin wato price na mai da sauransu da abinci da abubuwa da dama. To ina ga ce ƙasashen duka sun shiga yake-yaken junansu, abin ya bata kenan. Shi yasa Saudi da sauransu sun yadda kamar Iran za ta yi wannan abin nan in an yi mata. Zan ja hankalinku kan abin da na yi magana tun jiya, na gaya muku yadda za yi. Na ce abin da za yi ne, in dai Donald Trump bai kai wannan hari, in dai ba su ya kai wannan hari, in dai ba su ya kai, to waɗanda za su iya su doki karfinsu da influencinsu su hana wannan harin karin Trump ya kai, su ne ƙasashen da in Iran ta mai da martani zai cutar da su. Su ne Saudi, Qatar, Oman, UAE da sauransu. Sai sa in dai sun yadda ya kai wannan harin nan, to yana kaiwa suna da zabi. Dole ne wannan lokacin in Iran ta jefo musu na martani su kuma su rama, ko ko a'a su ce za su buɗe kofan kasashensu su ba America dama ta shigo da sojoji su shiga Iran su je su rama musu. Kowanne cikin guda biyun nan Iran za ta doke shi kamar ƙasashen sun shiga cikin yaƙin kenan. Amma wannan ƙasashen ba su so a kai ga haka. To in ba su so a kai ga haka, na ƙarshe nan, third option, shi na ce shi za su yi, shi ne me? Za su masa ma Donald Trump kar ya kuskure kai wannan harin nan kan wannan electric plant na Iran. Domin ya kai, sun yadda kamar Iran ta bata nasu. Shi yasa za su hada ƙarfin su wuri ɗaya. Na ce ya kamata su hada ƙarfin su wuri ɗaya, su je su pressure shi Donald Trump kar ya kai wannan hari nan. Amma suka pressure shi kuma, in bai ci gaba ya kai harin ba, to su kuma su yi mishi alkawali. Alkawalin za su ce sun bi Iran, su je su yi magana da Iran yanda za yi a yi wani tattaunawa ya sa samu bakin zaren a bar wannan fadan. To in kuka duba statement ga da na yi da kyau, ya gwada muku yanda tattaunawan zai kasance.
Bi ma'ana su za su je su yi tattaunawan da Iran, ba shi America za ta je ta yi tattaunawan ba. Suna su ne za su masa America kata kai wannan hari nan, hari da zai sa Iran ta rama kansu. Amma alkawalin da za su yi, su ne za su je su yi tattaunawa magana da Iran ta kasa, yanda za a yi a samu wani yarjejeniya tsakanin America da kuma wato Iran. Shi yasa in shi Donald ya fito yanzu, in ya zo ya ce da shi da Iran suna tattaunawa, to maganan nan sha ce kaman wasu ba su fahimtan shi ya faɗi haka nan, wasu kuma sun fahimci. To wanda ba su fahimtan, abin da ya sa ba su fahimta ne domin Iran ta ce ba sa da wani tattaunawa da take yin da America. Kuma magana Iran nan gaskiya ne, domin Iran an ka ce tana tattaunawa da America a wannan lokacin ga, tana so manan ya fito karara, ba ta so ya zo da wani kaman a fahimce kaman suna magana ne direct kai tsaye, ko a sun yadda da wani alkawali. Abin da yasa Iran take gudu kada a fahimce magana na haka nan, ita Iran tana gan kaman shi Donald na so ya ce kaman suna tattaunawa ne domin mai duniya hankalin ko ya kwanta, pricing mai ya sauko, domin yana kawo musu matsala cikin gida cikin America. Yasa in ya ce bai kai harin ba kuma Iran da shi suna tattaunawa za a samu wani mafita, wannan magana kawai yana sa pricing ya zo kasa. To ita Iran kuma tana gan kaman zai buga games ne, zai doki wannan furicin nan ya calm komi down, alhali babu wani yarjejeniya ko wani tattaunawa da suka yi direct wanda ya sa suka samu wani fahimta. Shi ta fito ta karyata, amma da ta karyatan ta kare, she Iran ta ce, in ji foreign ministry na Iran, wai gaskiya ne akwai wasu ƙasashe suna magana da ita ta kasa, wannan akwai, amma ita da America babu wani tattaunawa. To nan mutane suka kasa fahimta abin, domin ita Iran da America shekaru da dama ba su magana kai tsaye direct. Duk lokacin da suke tattaunawa yana bin kan wani third party ne, kaman Oman, kaman Qatar, kaman Turkey, su ke sakiya. Isan wani abu ne, Turkey zai ce kaman na ji kaza ta ɓangaren kaza, sun ce kaza. Iran kuma shi ta bata nata ra'ayi ko magana ta mika ma Turkey. Turkey kuma shi ta doko ta je ta faɗi mashi ɓangaren America ko Donald kaman ga abin da suka gaya muna. To wannan lokacin nan ba cewa suna magana kai tsaye direct, ana kira wannan communication ne, amma diplomatically ba ce kamar suna direct communication, indirect kenan za ce suke yi, har lokacin da za su samu yarjejeniya da za sa hannu. Don haka sa hannun nan, wannan lokacin nan direct sun yadda, wani ya yadda, wani ya yadda. To akwai muhimmanci cikin irin wannan style tattaunawansu, domin kiyayya na tsakanin ɓangaren guda biyu. Akwai good things da ke zuwa in aka samu wanda ke tsakiya, domin wanda ke tsakiyan ya zo yana magana da Iran, Iran tana yadda da wannan mishin, ya fi ta zauna ɗaki tana ganga wani ba America yana magana da ita. America kuma in ta samu wani kuma da ke tsakiya, tana yadda da shi da a ce mata ga wani mutumin Iranian ya zauna suna magana tare. Kesa in wani na tsakiyan, aka sa su cikin ɗaki daban-daban, kamar kafin a soma wannan yaƙin ga, haka suke communicate. Tsakiya ake she a shiga ɗakin ga gaya ma ɓangaren ga abu kazan da suka faɗi, a zo nan kuma a faɗi kaza. To yana kawo alhairi, yana kawo trust, amma dai down shi mu ce negative part shi shine mai in ɓangaren matsalan irin wannan tsari shine yana bari tattaunawa na samu yana daɗewa, domin duk lokacin da ka yi magana yanzu da bar inda kake a je nan a ji a gama waringa, wani lokacin cikin ɗaki daban-daban, wani lokaci cikin hotel daban-daban, wani lokaci ma na tafiya ne da saƙon a kai wani kasa daban a ji a ba wancan ɓangare. Ita yana take time.
Yana take time. Shi sa lokacin da yake take time nan, yana yi ba wani ɓangare wani tunani kaman wani yana jan tsarin nan ne, yana jan tattaunawan nan ne domin su shirya, domin su doki wani mataki, har ƙarshe sai su ce ba su yadda da sauransu. To in lokacin da ake wannan tattaunawan nan, iri abin da ya faru kenan, da wasu suka zo suka gaya shi Donald Trump kaman Iran tana bari tana jan tattaunawan tsakanin ƙasashen nan da wanda ke tsakiyan domin ta shirya da kyau, a taƙaice ta ce ba ta yarda an kama ta hari sha samu matsala. Shi ya kawo yaƙin nan. Shi yasa, in other words, suna magana amma indirectly, domin Iran ba ta ce ba ta magana ba, amma ta ce ba wani tattaunawa da take yi da America, domin wannan nan ba ta yadda da wannan lokacin ga. In ta yadda da wannan, wato pricing mai ya faɗi kenan, ita kuma ta sauko kasa kenan, ta yadda da maganan kenan. Ita dole ne ta zo ta karyata, domin tana son pricing mai ya hau sosai, domin ya hau shi ke sa ma shi Donald Trump pressure da kuma ƙasar Israel da waɗanda suke goyon bayan harin da aka kawo mata, shi ke sawa. Amma in dai ba ta fito ta karyata ba, she ta yi shuru, ta pricing mai zai fado ne, fargaba ya fita cikin marketing nan kenan. Shi yasa Iran ta buge, ta san kamar shi Donald ya yi wannan abin nan ne, strategy ne ya yi da gangan da ya yi wannan magana, amma shi da kanshi ya san kaman ba magana ne tsakanin Iran da kuma wato America ne direct ba, ya sani. Amma da ya fito zai maganan, bai fada haka ba, domin ka ce kaman kana magana, ana magana, wasu ƙasashe na magana da su, wannan bai fidda fargaban na cikin market, domin ba yadda ko Iran ba zo da wani tabbas kamar ta yadda ko ta nuna alama kamar za ta yadda da irin wannan magana ba. Amma in dai ka ce kai da ta kuna magana, she ka ce kun samu wani fahimta babba, ji Donald, abin da ya faɗi kenan, wai fahimta mai kyau ya zo wanda zai sa bari yaƙin nan. To shi ya bari Iran suka ji tsoro, suka gan kamar suka yarda da wannan da sauri suka bar maganan na haka da kenan ya calm marketing nan down, pressure ya fita kan shi. Shi yasa suka karyata. Amma dai wannan lokacin guda guda kuma Iran ta ce suna ana magana da su ta kasa, kamar da na gaya muku, in lokaci ya kai Donald ya niyya zai kai wannan hari, ƙasashen Gulf nan sun masa mishi. Shine option number 3 da na ce shine the best, su hada ƙarfin su ɗaya, su dibiya mishi pressure, su hana shi kare kai wannan harin nan, domin ya kai ya bata electric plant na wato Iran, ta bata na sauran ƙasashen musulmai da Larabawan da ke cikin Middle East. Wannan lokacin duka sun shiga cikin duhu, sun bata junansu. Ke sa in suka mishi wannan, suka pressure shi, in ya ja baya, sun mishi alkawali kamar sun je su yi magana da Iran ta kasa. Da wannan maganan nan shi ake yin nan. Shi kuma Iran ta ce ana yi da ita, amma ta ce ba ita da America ke wannan tattaunawa ba. Ce sa wurin nan in ba ka cikin fielding ya maka confusion, amma yanzu ga dai na san da ya yi very easy mutum ka gane abin da yake akwai. Yasa tattaunawa akwai, amma ba direct ba, indirectly ne. Iran ba ta so shi Donald ya zo yi magana kaman ita da shi ke magana kai tsaye, tattaunawa suke yi. Ba ta so haka nan, domin ya cire pressure kanta, ya calm market, ya kuma bari Iran kuma ta look kaman ta zo tana so ta mika wuya ne, ita kuma ba ta so wannan. Shi yasa wannan na explaining shi briefly yanda wato za a fahimci abin da yake akwai. Shi yasa maganganun suna fitowa kala-kala. Donald ya faɗi kaza, Iran ta ce ba mu tattaunawa da shi ba, amma waɗanda suke tsakiyan nan su ke pass wannan information nan suke ba shi Donald Trump. Haka kuma su za su pass na ɓangaren shi su ba Iran, amma direct babu tattaunawa. Mun ci gaba muna bibiyan abin da ke faruwan ga, muna break muku things down, muna kawo muku wannan latest development da kuma happenings nan on Qibla FM. Addu'ar mu shine a samu yarjejeniya a bar wannan fadan, ya so mutane Su ci gaba da rayuwarsu cikin sauki. Shine domin ka duba irin mutanen da yake an rasa su cikin wannan yakin, ga abin da yara kanana. Ga wani jiya, yaro wata nawa, watanni 20, aka jefa abin da yake, subhanallah, ya yi mishi barna, ya mishi barna. Shi yasa wannan abin da ake cikin wani yaki ne da yake bai da alkawali, bai da alkhairi ma ɓangarorin duka, ba wanda yaki ke da alkhairi mai mishi. Amma dai Iran tana da abin da take so in ya kai lokacin da za a yarjejeniyan a saka shi ciki. Ba ta so a zo a yi wani sauri-sauri a yi wani alkawali ita ba ta yadda ba. Ko shi Donald yana da record da yake yana yi canja magana, an san shi da wannan. In ya canja kuma yana yin shi ne strategy ne domin ya control marketing na wuri ya tafi, kuɗin mai ya hau sosai. Amma da ya fito ya zo ce kamar shi da Iran sun samu wani fahimta mai kyau, shi price ya zo kasa. Wurin na Iran take cewa ba ta yarda da maganan, dole ne ta karyata domin mai pressure na ya saura kanshi hakan nan, ta sa shi zufa har lokacin da za a samu mafita na inda ita Iran za ta gan kaman a yi mata adalci. In ba haka ba, ba za ta yarda da wannan mafitan ba. Shi ne abin da ya sa ta zo ta reject. Mun ci gaba muna kawo muku breakdowns nan nan. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran presentation on Qibla FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum.